Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya fusata ya kuma yi kururuwa ya bayyana tsakiyar filin wannan yaƙi. Bayyana Ahmad a tsakanin manyan sarakunan aljanun biyar da manyan sarakunan dodo bakwai da ke filin ya sa kowa ya tsaya cak ana kallonsa. Wannan wani mara hankalin bil'adaman ne ya kawo kansa ga halaka. A lokaci guda, ba tare da tambaya ba, dukkan ɓangarorin guda biyu suka afka kan Ahmad da mahaukatan makamai irin wanda kalma ba za ta iya faɗarsu ba, ido kuma bai taɓa gani ba. Zaren mutuwa, nan take aljanu da dodo dubu suka ɓace, izzarsu ta shige cikin Ahmad da kuma ruhinsa. Babu su, babu alamunsu. Tuni izzar Ahmad ta haura miliyan, amma a kowane lokaci sai miyurarsa ta ɗebe. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kada manta danna mana subscribe na wannan tasha idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. In kuna da tambaya ko fatan alheri, a yi shi a cikin comment. Sarakunan aljanun suka ja da baya cikin mamaki, ba don komai ba sai don sun ga fasahar Hidaya. A lokaci guda suka kira aljanun da ke ɓangaren su domin su ja da baya su daina kaiwa Ahmad hari. Amma ina, tuni sun riga sun makara. A wannan rana an cire imani ko tausayi a zuciyar Ahmad. Kalmar kawai da yake ji a cikin ƙwaƙwalwarsa ita ce kisa. A yau sai ya kashe komai da kowa, mutum da aljan da dodo da ururu. Tuni Ahmad ya fuskanci cewa zaren mutuwa ya yi kaɗan. Take ya yanke wata shawara, lokaci ya yi da zai kashe kowa da komai, da tsirrai da aljanu, har sai ya rage babu wani ruhi da ya rage da zai yi dariya akan mutuwar Hidaya. Haka ne, dama can dariya suke masa, dariya suke yi wa Hidaya saboda ta mutu, dariya suke yi wa gazawarsa. Wannan muryoyi da ke yawo a cikin kansa su ne suke ƙara tunzura shi. Nan take Ahmad ya yanke shawara kashe komai zai yi, da wanda suka yi dariyar da kuma wanda suka ji dariya. Zaren babban mutuwa, zaren ƙare dangi, fasaha guda biyu a lokaci guda. Nan take Ahmad ya fara tsufa, gashin kansa ya fara canzawa daga ja zuwa fari, alamun furfura. Kana ganin sa ka san ya rasa wajen shekaru masu yawa na ainihin rayuwarsa a daidai wannan lokaci. To amma ko a jikin Ahmad, a yau lalle sai ya kashe komai da kowa, da duk wanda ya yi wa Hidaya dariya, da wanda suka ji dariya, da wanda aka yi dariyar ba su ce a bari ba. Cikin daƙiƙa guda filin yaƙin ya yi shiru, idan ka kalla za ka iya cewa mafarki kake, domin ko a halin yanzu babu kowa a filin yaƙin sai kura, daga Ahmad sai Nusi da jirginsu. Yana ƙara samun izza, yana ƙara haukacewa, abinda kawai yake so shine kashe wanda suka yi wa mutuwar Hidaya dariya, da kuma wanda suka ji daɗin abin da ya faru, da kuma wanda suka ji an yi dariya amma ba su ce a bari ba. Kai a wannan lokaci a wajen Ahmad babu wani mara laifi. Hasali ma abu na gaba da ya yi ya ba wa kowa mamaki. Kawan Zishu ya ɓace ya dawo duniyar mutane, bai zame ko ina ba sai daular Sisi ta garin Bihanzin. Yana zuwa ya kira ɗalasimi, zaren babban mutuwa, zaren ƙare dangi, da mai laifi da mara laifi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, lalle yau azaba ta sauka. Da asubahin fara mutanen wannan gari suka tashi suka tarar da annoba a sararin samaniya. Mutum ne amma jikinsa yana ci da wuta kamar garwashi. Abin da kawai ya ceci mutanen wannan gari shine a daidai lokacin da wannan zarurruka na azaba suka sauka musu, a lokacin aka juya kurkukun lokaci aka kuma juya rana. Wani abin mamaki, ana juya Ahmad ya farka ya tuna abin da ya faru, ko kaɗan bai yi da na sani ba, hasali ma a yanzu yake ƙara ji wai me yasa ma tun asali bai bi ta kan wanda suka yi wa mutuwar Hidaya dariya ba. Take ya tura Ayuba saƙo a kashe duk wanda ya ji daɗin mutuwar Hidaya. Wannan shine saƙon da ya tura. Abu guda ɗaya da ya tsayar da shi shine saƙon da yake karɓa daga miyurarsa. Aƙalla zuwa wannan lokaci miyurar ta zuƙi yawan izzar da bai san adadinta ba. Akwai wata murya da yake ji daga mutum-mutumin nan mai ɗauke da al'amudi da ke tsakiyar miyurarsa. Idan ba manta ba, a cikin miyurar Ahmad akwai mutum-mutumi.
Akwai kuma takubba guda uku wanda tuni yake yin amfani da guda ɗaya daga cikinsu bayan ya samu jikin Izza. Sannan akwai rubuce-rubuce wanda bai iya karantawa ba har zuwa wannan lokaci. An bayyana cewa mutum-mutumin shi yake ɗauke da duk zaren izzar da Ahmad yake amfani da su. Amma shi kansa mutum-mutumin Ahmad bai san menene ba. A halin yanzu za ka iya cewa Ahmad kawai takobi ɗaya yake iya amfani da ita a cikin miyurarsa. Wannan muryar daga mutum-mutumin nan take tashi, bai gane mai muryar take cewa ba, wataƙila saboda ƙasa-ƙasa take magana, ko kuma sabida yaren da take magana da shi Ahmad bai san shi ba. Yaren ya yi kama da tsohon Wilburish, amma kuma lalle ba shi ba ne. Amma kuma akwai wani abu a cikin miyurar tasa wanda yake gaya masa abin da ya kamata ya yi, kamar yana yi masa kwatancen wajen da zai ci. Nan take Ahmad ya miƙe ya nufi titin Bayajidda, yana zuwa ya jira abokan tafiyarsa suka iso. Nusi bata jira komai ba ta zo ta rungume shi. Me ya faru? Lafiya? Ka tsorata mu jiya. Ahmad ya girgiza kai. Ba lafiya ba, yau ne ranar ƙarshe, amma kuma har yanzu ban shiga matakin deba ba, kuma ban kashe duk wanda suka yi wa mutuwar Hidaya dariya ba. Ko da jin haka sai Nusi ta ja da baya a firgice. Nostalgia da dukkan wanda yake cikin jirgin suka fuskanci lallai wani abu yana faruwa da Ahmad. Komai halin da ake ciki, Ahmad baya zancen zai kashe mutane. Ko sanda aka kashe, ko a lokacin da aka kashe Hidaya, Ahmad bai kashe mutane ba. Mai yasa yanzu yake wannan tunani? Babban abin tsoron shine ko a jikin Ahmad babu nadama tattare da shi, kuma lalle kalmominsa suna nuna da gaske yake. Mutum ɗaya tak da bai damu ba da wannan canji shine Rafiyar Nazara. Irin wannan Ahmad ɗin muke buƙata idan muna buƙata mai nasara akan Bihanzin da Ikenga, in ji Nazara. Ahmad mai tausayi da sanyi babu inda zai je a cikin wannan yaƙi. Nostalgia na jin haka ta juyo ta harare shi, ita kuwa Nusi kawai tsayawa ta yi a gaban Ahmad, ta durƙusa ta nemi masa magana. Ko kana kan gaskiya, ko kana kan ƙarya, ni dai na riga na yi mubaya'a na kuma baka rayuwata, kuma lalle ba zan taɓa canzawa ba. Ni Nusi Kilzanki taka ce ko a wuta ko a aljanna. Ahmad ya durƙusa ya ɗago ta cikin alfahari da ita ya ce, na sani Nusi. Akwai wanda suka yi wa Hidaya dariya bayan ta mutu, da wanda suka yi farin ciki, da wanda aka yi dariya a gabansu ba su hana ba, duk sai na ga bayansu, sai na kashe su, na kashe iyalansu. Daga nan za mu kashe Bihanzin da iyalansa da danginsa da mutanensa, yara da manya, tsofi da marayu. Sai na kashe kowa tun daga doron ƙasa ta farko har zuwa doron ƙasa ta bakwai. Ko za ka kashe mahaifana, imani na ba zai canza ba a gare ka. Kai, ko za ka kashe ni, idan na dawo ba zan daina biyayya ba. Tuni na riga na sallama ruhina a nan da kuma gaban abada, in ji Nusi. Nostalgia ta yi tsalle ta shiga tsakaninsu. Ta riƙe hannun Ahmad. Ahmad mijina, kada ka yarda da duk abin da kake ji a cikin ranka a yanzu. Wannan miyurar ce ta goshinka. Tun ɗazu nake jin wata baƙar izza tana fitowa daga cikinta. Ina jin akwai wata halitta a ciki da take son ɓallewa. Kada ka canza a kan yadda na san ka. Kada ka canza daga Armanos ɗin da na sani. Nan take gashin kan Ahmad ya ƙara kamawa da wuta, ya dube ta a fusace ya ce, kada na canza, kada na canza. Na zauna a yadda nake, gobe Bihanzin ya ƙara kashe ni kenan. Dole ki ce haka, wataƙila dama ba kya so a kashe shi tunda mahaifinki ne. Nostalgia da duk wanda yake cikin jirgin sai da ya ajiye zuciya wannan lokaci suka tabbatar lallai akwai wani abu a cikin kan Ahmad. Tunda suka ga abin da ya ce wa Nostalgia, babu wanda ya ƙara cewa uffan a cikinsu. Haka suka wuce zuwa duniyar aljanu Kasirat, babu wanda ya magana. A wannan rana tun daga nesa Ahmad ya kira zaren babban mutuwa ya ƙarar da masu tsaron ƙofa. Kai, cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙarar da duk wani aljani da ke duniyar wanda baya cikin filin yaƙin. Amma a wannan rana kafin ya ƙarasa filin yaƙin, wannan sarakunan aljanu biyar suka gabato gare shi. Suna zuwa suka haɗa baki a tare suka ce, barka da zuwa Kinarbik. Mun daɗe muna jiran zuwanka. Kinarbik kuma? Ahmad ya kalli sarakunan aljanin cike da mamaki. Lallai akwai sunan a cikin baitin da Hidaya ta bari, to amma babu wani ƙarin haske a kansa, kuma sun daɗe suna neman me Kinarbik take nufi a cikin wannan duniya ta aljanu, amma ba su samu ba. Hasali ma dalilin da ya kai su filin wannan yaƙi kenan tun farkon fara wannan kurkuku ta lokaci.
Aljanun suka ƙara zubewa a ƙasa kan gwiwoyinsu, suka kwashi gaisuwa, sannan suka dubi Ahmad suka ce, "Barka da zuwa Kinarbik. Me kuke nufi? Ku yi min bayanin kanku." Ahmad ya daka masa tsawa. Aljanun manya-manya ne ta yadda za ka iya cewa samudawa ne ko da a tsakanin aljanu. Kowanne a cikinsu yana ɗauke da shaidar fasaharsa. Na farko a ɓangaren dama yana riƙe da tukunyar wuta a saman kansa. Ya dubi Ahmad ya ce, "Ni suna na Sarkin Wuta Wutunaru." Na kusa da shi akwai tubalin ƙasa na yawo a saman kansa, shi kuma ya amsa da cewa, "Ni suna na Sarkin Ƙasa Ƙasturu." Na kusa da shi mai sanye da rigar walƙiya ya amsa da cewa, "Ni kuma suna na Sarkin Walƙiya Silirudu." Na kusa da shi mai ɗauke da hular iska ya amsa da cewa, "Ni suna na Sarkin Iska Jiruha." Sai kuma na ƙarshe ya amsa da cewa, "Ni kuma suna na Sarkin Ruwa Kilma'i. Dukkaninmu rana muke jira da za mu miƙa wa Kinarbik saƙon da aka bar mana. Aldama, Arion, Ayuba Laisi, dukkaninsu sun amince mana da wannan ajiya, kuma a yau muna farin cikin miƙa ta ga wanda ya cancance ta." Nan take aljanun biyar suka tafa hannayensu, inda nan take hadarin da ke ƙasansu ya dare gida biyu suka kuma shige ciki. Duniyar da suka sani ta juye, suka bayyana a wata sabuwar duniya. A wannan duniya babu komai sai fili da haske, ba ka iya bambance gaba da baya. Ko ina launi ɗaya ne, babu tudu, babu kwari, babu sama, babu ƙasa. A wannan waje komai iri ɗaya ne. Ahmad ya dubi mutanensa ya tabbatar kowa yana nan ƙalau kafin ya juyo kan wannan sarakunan aljanu. Kastrubu ya tare numfashinsa kafin ma ya magana. "Ahmad, sunanka Kinarbik, nagirinkinka da duniyar nagirinkinka sunansa Kinarbik, miyurarka da aljaninka da aka ɗaure a cikin sunansa Kinarbik, tsarin ruhinka sunansa Kinarbik, wannan duniya sunanta Kinarbik. A yau za mu koya maka tsarin fasahar Kinarbik. A yau za mu baka fasahar Wilberforcean Sword Dance. A yau za mu koya maka amfani da takobin da ke cikin littafin takobi. A yau za ka zama ɗaya da miyurarka da tsarin ruhinka da takobin littafin takobi da walƙiyarka ta suka. Ku ne za ku koya min? Ji nake yanzu kuka fuskanci hukuncin zaren mutuwa a hannuna," in ji Ahmad. Aljanun biyar suka fashe da dariya, sannan a wata irin kakkausan murya suka haɗa baki suka ce, "Sabida alƙawarin da ke tsakaninmu da Hidaya, fasahar ka za ta iya aiki a kanmu a waje, amma a cikin wannan duniya ba ka da iko a kan komai, ƙarfinka kaɗai zai iya cetonka. Dukkanin mu biyar kowanne ya kai matakin gaba da deba, sannan kuma babu wani mahaluki da ya kai mu iya sarrafa fasahar ƙasa, wuta, ruwa, iska da walƙiya. Mu muke raba wannan fasaha kuma mu muke da iko a kanta. Kana tunanin za ka iya cin nasara a kanmu? To ka gwada, in dai a cikin wannan duniya ne, to lallai baka da saurin ƙarfi." Kafin su rufe bakinsu, Ahmad ya saukan musu da zaren ƙare dangi, ya bi shi da zaren babban mutuwa, sannan ya nannaɗe shi da zaren manyan mayu. A lissafin Ahmad da mutum takwas da ke bayansa an riga an gama da wannan aljanu. Amma bisa mamaki sai kawai wannan aljanu suka riƙe zarurrukan izza suka finciko Ahmad, sannan suka fauɗa shi da ƙasa. Ba su tsaya a nan ba, nan take suka fara hajijiya da shi suna cille-cille da shi. Ahmad ya yi ƙoƙarin sulluɓewa ya gudu, amma a kowane lokaci sai ɗaya daga cikinsu ya yi sauri ya tafi zaren ya riƙe. Zaren izzar Ahmad. Zaren izzar da Ahmad yake alfahari da shi a yau shi ne ya zame masa jigila ya kuma zame masa akala, domin kuwa da shi suke amfani suna wujijjiga shi. Kafin ka ce mai wannan tuni Ahmad ya galabaita. Nuzi dai ƙoƙarin shigowa, amma Kastrubu ya tayar da wani ƙaton bango ya raba tsakaninsu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi wa Ahmad ligi-ligi, jini da majina. Shi kansa zaren izzar taka ya fiye girma da yawa, a haka kowane ɗan tatsitsin ma'aboci izza zai iya kama shi ya hajijiya da kai in dai ya san me yake yi, in ji Sarkin Walƙiya Silirudu. Kuma zaren ya yi sanyi da yawa, kana buƙatar ka mai da shi wuta a ƙonuwa ta yadda ko ni da aka halitta da wuta ƙonewa zan yi idan na taɓa shi, in ji Sarkin Wuta Wutunaru. Kuma lallai zaren nan naka ya yi kaushi da yawa, ya kamata ya yi santsi ta yadda ko ni da aka halitta da ruwa ba zan iya riƙe shi ba, in ji Sarkin Ruwa kenan Kilmai. Kai, zaren nan naka fa ba shi da ƙwari, ya kamata a ce ƙasa ba za ta ci shi ba, In ji sarkin ƙasa kenan Asturubu. Kuma zaren ya yi shabal-shabal da yawa, in ji sarkin iska Jilruha. Ya kamata a ce iska ba ta iya ɗibansa. Wai ma, ka san mai yasa har yanzu takobin littafin takobi ba ta bayyana a gare ka ba? Johohoho, saboda ba ka da iska ne. Aljanun suka ƙara yin dariya irin ta aljanu. Johohoho, ba ka da iko, sai kana da kamalar ruhi za ka iya sarrafa ta. Dukkanin mu biyar ɗin nan babu wanda baya sarrafa kamalar ruhi. Kana tunanin za ka iya gamawa da mu ka samar da fasaha ka ta Kinarfik a cikin 'yan waɗannan awanni da suka rage maka kafin a fita daga cikin kurkukun lokaci? In ji aljani Kastrubi kenan. Maimakon Ahmad ya ji haushi ko kuma ya hasala, kawai sai ya yi wani murmushi domin lallai ya samu abin da yake so. Dama can wannan dama yake nema bai samu ba. Ya juya ya dubi abokan tafiyarsa ya ce, kowa na ba shi adadin izzar da ya kamata a ce ya isa deba. Lokaci ya yi da zan shiga halwar izza, ina sa ran kafin na fito kowa ya haura matakin deba. A daidai wannan lokaci a kan doron ƙasa na biyu, Sarki Dul Ururu tare da Haruta da Maruta Ururu da Kwamanda Yarba Ururu ne ke ta tafka muhawara. Mu bar su kawai su kashe kansu, wanda ya raguwa mu ƙarasa shi, kun ga mun riga mun gama da su kenan a ɗauka ɗaya. In ji Sarki Dul Ururu kenan wanda aka fi sani da mafarauci. Ni kuma yana ganin mu far musu kawai mu halaka su ba tare da jira ba, in ji Kwamanda Yarba Ururu wanda shi ma kwamanda ne kamar Dul Ururu. Har yanzu ƙoƙari muke yi mu ƙarasa gyaran ɓarakar da muka samu saboda ɓarkewar sarakunan Janjida. Ba mu da sojojin da za mu iya shiga wannan faɗan. Shawarar Dul Ururu ita ce za mu yi shiri amma kuma za mu jira a gefe. Duk wanda ya yi nasara tsakanin Biyanzin ko Ikenga ko Ahmad sai kawai mu ƙarasa shi. In ji Haruta Ururu kenan wanda idan mai karatu bai manta ba ƙani ne ga babban sarki Kuyurus Ai Ururu. Maruta Ururu ya gyaran murya ya ce, a halin yanzu duniyar ƙasashen ƙasa tana cikin juyin juya hali na barazanar juyin mulki. Micro Nomada sun fi karkata ga gidan Wilberforce, Hannibal da Dennis Iluru sun karkata ga gidan Ikenga. Shi kuma Bihanzin yana da sarkin sarki da matafiyan alwashi. Kuma waye zai yi nasara a wannan yaƙi, lallai miliyoyi za su halaka, za a shafe da dama daga ban ƙasa, sannan kuma sarakuna za su mutu. Ni ma na yadda mu koma gefe mu jira wanda zai yi nasara sai mu ƙarasa shi. Yarba Ururu bai ji daɗin wannan hukunci ba. Ya dubi Dul Ururu ya ce, wai a halin yanzu sarakuna da garuruwa nawa ne muke da su ne a ƙarƙashin ƙasa baki ɗaya? Ina so na san nawa ne a ƙarƙashin ikonmu, sannan kuma nawa ne ba sa ƙarƙashin ikonmu. Dul Ururu ya kalle shi amma bai ba shi amsa ba, domin kuwa yana da cikakken masaniyar cewa Kwamanda Yarba yana da amsar wannan tambaya tasa, kawai dai yana yi ne domin bai yarda da matakin da suka ɗauka ba. A yanzu za ka iya cewa akwai manya-manyan sarakuna guda 107 a dukkan ƙasashen ƙasa. 13 daga cikin wannan sarakuna suna ƙarƙashin Sarki Hannibal. 11 suna ƙarƙashin Sarki Dennis Iluru, 9 kuma suna ƙarƙashin Sarki Makiro Noma da sai kuma 28 da ke ƙarƙashin Biyanzin. Wanda ya rage saura 54 kenan wanda dukkaninsu suna ƙarƙashin mayaƙan Ururu. Kwamanda Yarba yana ganin babu wani dalili da zai sa a ce suna da mafi yawan sarakuna kuma su ringa zuƙewa yaƙi. A yanzu idan suka ba da umarni duk sarakunan da ke ƙarƙashin su fitowa za su yi, saboda haka yana ganin bai kamata su tsaya jiran wa zai yi nasara a wannan yaƙi ba, kawai su afka musu gabaki ɗaya su ukun su kashe su. To ai ka manta da garuruwa masu 'yancin kansu, in ji Maruta Ururu. Suna da manyan sarakuna aƙalla 30 kuma su ma sama da rabi sun karkata ga Fatima Wilberforce da Shata Kilzanki. Idan ka haɗa da na Micro Noma da zaka ga adadin ya canza. Banda wannan akwai Farfesa Zakir da Tadara. Tadara shirinsa a ɓoye yake, amma kai ka san ba mutum bane da zaka daina. Zakir yana da rinjaye a makarantar Babila, rinjayensa har ya kai ya hana makarantar shiga yaƙin duk kuwa da ƙoƙarin shugaban makarantar ne ya shiga wa Ikenga. To amma Dulururu yana da iko akan sama da kaso 60 na dodo ma'abota izza da suke rayuwa akan banguwai. Shi kaɗai ma zai iya juya akalar wannan yaƙin idan ya ga dama, in ji Yarba Ururu kenan. Haka ne, to amma Biyanzin yana da ɓoyayyen shiri wanda har yanzu ba mu da masaniya a kai.
Ka ɗauke ta fasahar Laidan da dawwammamen sara. Akwai fasahar da yake amfani da ita tun kafin waɗannan. A har kullum ya fi kyau ka lissafa nasara mai sauƙi ka bi layinta. Me amfanin nasara mai wahala? A halin yanzu muna da damar kashe mutum uku mafi ƙarfi a ƙasashen ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci da kuma sauƙi. Muna gamawa da su, baki ɗayan ƙasashen ƙasa za su dawo ƙarƙashin ikonmu ba tare da wata wahala ba. Me zai sa mu wahalar da kanmu ba tare da dalili ba? Yarba ya ajiyar zuciya, sannan a hankali ya ce, "Na yadda, amma zan ɗebi runduna na je na jira a kusa da filin da za a yi wannan yaƙi na yaƙin ruhi. Duk wanda ya faɗi a cikinsu kawai zan ƙarasa shi." Maruta ya gyaɗa kai alamun amincewa. Saura awa 3 kurkukun lokaci ta ƙare a buɗe labulen yaƙi, ka ɗebi rundunar sadaukai 10,000 ka laɓe ka jira. A duk sanda suka fara wannan yaƙi kawai ka ƙarasa wanda ya nasara. Amma ba kai kaɗai za ka tafi ba, akwai 'yar saƙo daga sama an turo wadda za mu haɗa ka da ita. Yana rufe baki wata zankaɗeɗiyar budurwa mabociyar baƙaƙen idanuwa ta fito fili. Wannan budurwa ba ta da tsayi sosai, amma kuma tana da kyawun diri, duk wata cikar halitta da kyawu na 'ya mace ya bayyana a cikinsa. Kana ganin ta za ka ga nutsuwa da hangen nesa a tattare da idanuwanta, kai ka je ta daɗe da sanin abin da zai faru tun ma kafin abin ya faru. A goshin wannan budurwa akwai tambarin Miyura. Babban abin al'ajabin shine Miyurar da ke goshinta irin ta Ahmad ce sak. Kai, idan ka lura sosai za ka ga wannan budurwa fa ba wata bace ba illa Suwaina Ururu, wadda suka haɗu da ruhin Ahmad a shekarun baya sanda ruhinsa ya rabe gida biyu. Suwaina, da ke da Yirba za ku kula da filin wannan yaƙi da za a yi, duk wanda ya faɗi kawai ku ƙarasa shi, in ji Haruta Ururu. Kai kuma Dul Ururu za ka kula da Taidara. Ina tsoron abin da wannan mutum zai aikata, da ni da Maruta Ururu za mu kula da sauran. Wannan ita ce tattaunawa da ta faru a tsakanin waɗannan manya-manyan mayaƙa ma'abota izza a doron ƙasa ta biyu. Bari mu koma ɓangaren Ayubu. Ayubu na tsaye a kan doron ƙasa ta uku a cikin garin Kanyo. Duk inda ya tsaya sai kaga ya haƙa rami ya binne zaren izza. Cikin ƙanƙanin lokaci Ayubu ya zagaye wannan gari da irin waɗannan ramuka, yana kuma binne wannan zare sannan kuma yana rufewa. Sannan ya samar da wani zaren wanda ya yi amfani da shi ya haɗe duk zarurrukan da ke cikin wannan rami zuwa waje guda. Ba tare da ɓata lokaci ba Ayubu ya saƙalo wannan zare ya ja shi har zuwa doron ƙasa na huɗu, daular Sisiyo, garin Bihanzin, ya kuma yi rami ya binne. Bayan nan ya sauko doron ƙasa ta uku, ya ringa bi gari gari yana haƙa irin wannan rami yana binne wannan zarurruka. Kankace me wannan ya binne sama da 1000 a dukkan faɗin garuruwa 107 da ke doron ƙasashe shida. Sannan ya saƙala wani zaren a cikin bangon ruwan arewa, ya janyo shi har zuwa garin Jiha, garin su Ikenga, ya ɗaure. Ya ƙara saƙala wani zaren guda dogo ya yi wa doron ƙasa shidan ɗan kwali, ta yadda a ko'ina a cikin wannan doron ƙasashe babu inda babu zaren izzarsa. Bayan wani lokaci Ayubu ya koma can ƙasan doron ƙasa ta bakwai, ya nemi waje ya haƙa rami ya binne kansa. A daidai wannan lokaci saura daƙiƙa kaɗan kurkukun lokaci ta ƙare a kuma buɗe filin yaƙi. Shin yaya wannan yaƙi zai kasance? To a nan muka zo ƙarshen wannan littafi na uku na littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan akwai wani mai tambaya zai iya yi. Idan kuma kwa fatan alheri ne da ku, za ku iya sa shi ma a comment. Kada dai a manta ya mana subscribe idan ba a yi ba, a kuma danna like na wannan bidiyo. Sannan kuma ina yi wa kowa fatan alheri, ba kuma tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ɗaukan hutu ba, za mu wuce zuwa littafi na huɗu insha Allah. Kamar kullum dai ni ne naku Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, a kuma biyo mu a ci gaba da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka. Ina godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya bani dama Na gama kawo muku wannan littafi, kuma yana fata na kuma roƙon Allah ya ci gaba da bani wannan dama domin mu ci gaba da yin wannan aiki. Bisalam.